من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, bayan sallama irin ta addinin musulunci, yau ina so in gabatar da wani bayani wanda na sani bayaninnuka sun daɗe suna bayyana, amma ne muna ƙara tunatarwa al'umma ne babin tazkira. Fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'min. Wato wannan kuma ba komai bane ba, ba kuma wai dan muna nufin cewa wai ka yarda da abin da muke ba, a sai dan ka samu cewa mu yanke maka uzuri akan abin da ake dora ka akai akan yan Shi'a, ya zama ka sauka idan kai mai neman gaskiya ne. Na farko, akwai wata tuhuma da aka daɗe tun fil azal, tun bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi har zuwa wannan zamanin da muke ciki. Duk tsawon waɗannan shekarun ana ta jujjuya waɗannan, duk da dai ilimi ya bayyana, mutane sun gaggane waɗansu, amma har yanzu akwai waɗanda suke tafiya akan wannan manhaji ɗin na cewa wace irin tuhuma ce wannan? Mutane waɗanda suke tuhumar 'yan Shi'a da cewa wai 'yan Shi'a Imamiyya Isna Ashariya, waɗanda suke da itikadi na cewa suna da imamai waɗanda manzon Allah ya bar musu su yi riko da su, su zama masu shiryatarwa, shiryatar da su guda 12, wai su ne suke da aƙidar cewa mala'ika Jabra'il alaihi salam aminullah ya yi kuskure a lokacin da aka fara sauka wa manzan Allah wahayi, wa iyaz billah. Wannan na san ba yanzu aka fara yin ta ba, kuma amsoshi sun bayyana da yawa. To sai dai ne nan, kamar yadda na faɗa, babin tunatarwa ne da kuma babin bayyana wa al'umma haƙiƙanin abubuwan da suke a ɓoye ko wanda aka ɓoye. Ta yi waɗansu mutane ɗin an faɗa musu ne, muƙassirai ne waɗanda ne ba su iya zuwa su duba littafi, sai dai me sun yadda da duk abin da za a faɗa musu, wanda suke ɗaukar waɗanda suke faɗa musu da malamai. To su kuma malaman waɗanda suke da dattin zuciya, wanda maslahohin kansu kaɗai suka sani, ba maslahar addini ba ko ta al'umma, sai su ta masu faɗa musu shaci faɗi, wanda har yanzu ana tuhumar mu akan wannan ɗin. Shin tambayar anan, shin 'yan Shi'a Imamiyya Isna Ashariya suna da aƙidar cewa mala'ika Jibra'il ya yi kuskure a lokacin da ya kawo risala ta farko, wahayi na farko ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa Imam Ali ne za a baiwa wannan risala ɗin, ko a'a? A nan abin yake. Na san da yawa ana ai kuna aiko 'yan Shi'a kuna cewa ma ai manzon Allah ba shi ya cancanta a ba wannan abubuwan. Amma me waɗanda suke neman gaskiya sun karanta, sun je sun karanta ko an karanta musu sun fahimta, da sannan kuma waɗanda suke da hankali suke amfani da hankalinsu, ba wai adifa wacce waɗanda adifa ke jin su ba, a waɗanda suke amfani da aiko ko idan mutum yana amfani da hankali, a ce maka yau ga waɗansu mutane suna cewa kaza, alhali abinda mutane ke faɗa daban, aikinsu kuma yana tafiya daban. Mutane abinda ake faɗa akan su daban, aikinsu kuma na nuna abinda suke tafiya a kai shi daban. To mai hankali ne zai ɗauka ya kalli zahirin abin da suke sai ya hukunta su da shi. Amma saboda har yanzu akwai mutane waɗanda ba addini bane gaban su, suna ta tafiya akan wannan, har ma mutanen gari waɗanda suke ba su san me ke tafiya ba suna ci gaba da faɗin irin waɗannan abubuwan, suna jingina mana irin waɗannan abubuwa ɗin. To yanzu abinda za mu zo mu gani, shin wannan magana tabbas tabbas haka take? To za mu shiga cikin Abin da ya shafi littattafai na Shi'a waɗanda suke mu'tabarai, waɗanda Shi'a suka yadda da su, za mu ga menene a ciki, menene aƙidar su akan mala'ika ma, menene aƙidar su akan isma ta mala'ika, sannan menene aƙidar su akan cewa wai mala'ika ya yi kuskure. To idan muka ji daga littattafai, in muka karanta littattafan Shi'a ɗin, to sai mu koma kuma mu ga me waɗanda suke cewa ɗan Shi'a sun yarda da wannan ɗin suke cewa. Shin kai a matsayinka na mai adalci, wanda kake neman shari'a, wanda kake neman gaskiya, wanne za ka ɗauka? To ya rage gare ka, mu namu bayyanawa, amma ɗaukar gaskiya wannan ya rage gare ka. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Wanda idan muka duba za mu ga shaidar da Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa mala'ika Jibril da sauran mala'iku. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Qul man kana aduwwan li Jibra'ila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi musaddiqan." Musaddiqan, ku duba fa, musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ai duk wanda ya kasance, faɗa masu, duk wanda ya kasance yana adawa da mala'ika Jibril, to ka faɗa mishi cewa mu ne muka saukar da shi akan kirjinka, wani abu wanda yake wato mai gaskiya, wanda abin gasgatawa, lima bayna yadayhi, da kuma abin da ke a hannun shi, wa hudan, da kuma shari'a, wa bushra, da kuma bishara, lil mu'minin, ga da waɗanda suka yi imani. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma ci gaba da cewa: "Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mika'ila fa inna Allaha aduwwun lil kafirin." Da wannan kenan fa. To wanda ke karanta Alqur'ani yana jin wannan gasgatawar da Allah, da yarda da Allah ya da yarda da mala'iku, sai wani yanzu ya ce maka ai lalle ga waɗansu waɗanda suke cewa kaza. To shikenan, ya aikin su yake, ya kuma kai abin ne kake faɗa? To yanzu sai mu tsaya mu ji menene. Na farko, a wajen 'yan Shi'a suna itikadi da wani abu da ake ce ma isma. Isma wanda take a ga manzannin da Allah, annabawa da manzannin da Allah ke aikowa, sannan kuma da imamai 12 waɗanda manzan Allah ya ce mu riƙo da su, ma'asumai ne dukkanin cikar waɗannan. Shi yasa muke da itikadi akan isma. Shin ma mecece isma? Isma shi ita ce me wacce take kare, ita rigar kariya ce daga aikata sabo, rigar kariya ce daga aikata sabo ga manzanni da masumai. So shin mala'ika Jibra'il masumi ne? Eh, a wajen 'yan Shi'a mala'ika, ba ma dukkanin mala'iku gaba ɗayansu masumai ne, ba sa aikata sabo, ba ma su san shi ba, ba ma su san wani abu shi sabo ba, abinda kawai aka umarce su shi suke yi. To ba su taɓa aikata sabo ba, yaushe ne za su taɓa yin kuskure? Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: "La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." La ya'suna Allah, ba sa yi wa Allah sabo da kowane kalar sabo, amma ne suna yin abin da Allah ya umarce su ne. To yaushe ne za a ce yau mala'ika Jibril ya zo zai ba wa manzan Allah, zai saukar wa manzan Allah wahayi, a ce wai ai Imam Ali ne za a baiwa? Saboda a wannan lokacin, saboda manzan Allah ya kasance tare da Imam Ali a wannan lokacin din, tunda Imam Ali ya kasance da manzan Allah a kowane lokaci, a kowane hali. Shi lokacin da ya je kogon Hira, ya zama Imam Ali shi ke mishi hidima, shi ke mishi abubuwa, shi ke kai mishi abinci. To a nan gurin kenan in muka duba aƙidar 'yan Shi'a akan mala'ika cewa ma'asumi ne, to kuma suna kuma dukkanin ma'asumi baya aikata sabo. E, yanzu za mu iya cewa dukkanin mala'ika Ai ita isma shine me? Shine gujewa aikata sabo. Kuma dukkanin mala'iku ma'asumai ne. Kenan natijar menene? Natijar shine mala'ika baya aikata sabo a mizani na hankali kenan. To yanzu mu tafi akan cewa wanda in muka tsaya ma muka duba, akwai wani cewa shin isma ta mala'ika ya take, isma ta annabawa da a'imma ya take? Za mu ga cewa isma ta mala'ika isma ce wujubiya, isma ta annabawa da imamai wannan kuma isma ce ikhtiyariya. Me ake nufi da isma wujubiya? Wato isma wujubiya wacce take a wajen mala'iku, wacce mala'iku suke da ita, isma ce wacce su wajiba ce a gurin su ma, saban ne ba su san da shi ba kwata-kwata, balantana masa aikata shi, ba san da shi ba, ko wani kuskure ba san da wani abu kuskure ba. Shi ko ikhtiyariya fa, isma ikhtiyariya wacce take a wajen annabawa da imamai, ita wannan sun sani Allah ya fi su dama, ma'asumi zai iya aikata sabo, amma saboda yana yadda yake kallon munin saɓawa Allah shi yasa ba zai yi ba. Shi mala'ika ba haka bane ba. To yanzu idan muka tsaya muka duba, za mu iya sai mu gani to ma menene ya taso da wannan magana ɗin, menene asasin ita wannan jingina ma Shi'a? Sai mu ce to akwai wani abu wanda akwai wasu mutane da suka yi ikirarin ƙaunar Imam Ali bin Abi Talib. Ƙaunar Imam Ali bin Abi Talib yasa har suka zama sun wuce ƙimar girmamawa, har ya zama sun zama suna guluwi soyayya ta Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Waɗannan mutane da suke ikirarin soyayya da Amirul Mu'minin, Imam Ali ma ya yaƙe su, gullat suka yi guluwi. To su wane ne su? Kuma menene aƙidar su? Shin wannan aƙidar ta samu asali ne daga gare su ko me? To wannan insha Allah a karatu na gaba za mu kawo su wane ne waɗanda suke da wannan aƙida ɗin, sannan kuma menene cikakkiyar aƙidar su, sannan kuma har yanzu suna nan, sannan me ya alaƙa su da Shi'a Imamiyya Isna Ashariya. Wannan shine insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.